شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samun Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da mataimakin Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Za mu tashi aya ta 79 cikin tafsirin Suratu Yunus a cikin wannan tafsiri mai albarka na Ibn Kathir har zuwa abin da Allah ya so. Akramakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. Fir'auna ya ce, ku zo mani da duk wani masanin sihiri. Falamma ja as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Lokacin da masu sihiri suka zo, sai Annabi Musa ya ce masu, ku jefa duk abin da kuka kasance kuna iya jefawa. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihir. Lokacin da suka jefa abubuwan da suka jefa na sanduna da igiyoyi, sai Annabi Musa ya ce, abin da kuka zo da shi ɗin nan sihiri ne. Inna Allah sayubtilu, lalle Allah zai bata shi. Inna Allah la yuslihu amalal mufsidi, Allah baya gyara aikin mabarnata. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi, kuma Allah Zai tabbatar da gaskiya da maganarsa, walau karihal mujrimun, ko da masu laifi sun ƙi. Wayannan ayoyi ci gaba da bayanin ƙissar Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna da aka aika zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Domin abubuwan ban al'ajabi sun faru cikin aiken Annabi Musa zuwa ga Fir'auna. Kuma akwai abin koyi cikin waɗannan abubuwa da suka faru. Don haka Allah mai girma ɗaukaka ya yawaita ambatan ƙissar Annabi Musa a cikin Alkur'ani. Kusan tun daga Bakara Allah ke maganar Annabi Musa, Annabi Musa, Bani Isra'ila, Bani Isra'ila. A kuma cikin Suratul A'raf Allah maɗauki sarki ya ci gaba da bayanin aiko Annabi Musa zuwa ga Fir'auna, wanda mun ji abubuwa daban-daban a cikin wannan aike. A nan gaba kuma, ko a nan Suratu Yunus, ga wannan kissa a zube. A nan gaba cikin Suratu Taha da Suratul Shu'ara za mu ji kissar Annabi Musa. Tun daga haihuwar Annabi Musa da abin da ya faru bayan haihuwar shi na jefa shi da mahaifiyar shi ta yi a cikin teku ta hanyar ilhama da ta samu daga Allah, har zuwa yadda aka reni Annabi Musa a gidan Fir'auna, domin Allah ya nuna shi mai iko ne akan komi. Sai ga Annabi Musa da Fir'auna ke jin tsoron samun shi, ya zama shi ya rene shi a cikin gidan shi har ya girma ya tasa. Abin da ya faru ya faru, ya bar gari ya je kiwo, sannan ya zama magidanci, ya dawo da iyalinsa. A kan hanya Allah ya zaɓe shi ya zama annabi manzo, ya aiko shi zuwa ga Fir'auna. Abubuwa na ban al'ajabi, na ban mamaki suka ta faruwa, har inda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara haɗuwa Annabi Musa da masu sihiri, domin sun tuhume shi da sihiri, da sai suka nemi a zo a gwabza. Masu sihiri suka ga aya, suka shaidi lalle Annabi Musa manzan Allah ne, Allah ne aiko shi. Suka yi imani. Fir'auna ya musu barazana ta zai azabtar da su, zai kakkashe su. Ƙarshe da al'amari ya kai kawo, Allah ya umarci Annabi Musa ya yi tafiyar dare da shi da duk wanda suka yi imani da shi su bar gari. Da Fir'auna ya ji, sai yasa aka yi shela, kowa ya fito domin a bi Annabi Musa da mutanensa. Gari na wayewa, Annabi Musa da mutanensa suna dab da teku, a bayansu kuma suka hango Fir'auna. Da haka Banu Isra'il hankalinsu ya tashi, suka ce an riske mu. Annabi Musa ya ce a'a, Ubangiji na yana tare da ni, zai kuma nuna mana hanya. Haka ko aka yi, Allah mai girma ɗaukaka ya nuna wa Annabi Musa hanya, inda ya umarce shi da ya bugi teku. Teku ya tsage, Annabi Musa da mutane suka wuce. Fir'auna da mutanen suka kawo, su ma suka shiga, Allah ya nutsar da su gaba ɗai. Aka gadan ma Bani Isra'ila gidajen Fir'auna da mutanensa.
Su kuma daga baya sai gashi sun zo sun yi abun ban haushi, abun mamaki. Su ma suka dawo suna bauta wani Allah. Bayan Annabi Musa ya je ganawa da Allah. Kafin ma wannan, bayan sun tsallake teku suka tarar da wasu mutane suna bautar gumaka. Sai suka nemi Annabi Musa ya sama musu gumaka su ci gaba da bauta musu kamar yadda wa'annan suke bauta. Ya ce kash, tir da ku. Yanzu kuna neman bautar wani Allah ne? Kar ku manta Allah fa ya muku kaza, ya muku kaza. Kuma a ƙarshe ya je gana da Ubangiji, suka riki ɗan maraƙi wanda Asamiri ya samar masu. To kisa Annabi Musa kisa ce mai ban al'ajabi. Shi yasa Allah ke ta maimaita ta. Kusan ka iya ka ce babu wani annabi manzo da Allah ya yawaita ambato a cikin Alƙur'ani irin yadda ya ambaci Annabi Musa. Allah ya ambaci Annabi Musa wurare da yawa, har zuwa lokacin da mutanen shi suka shiga cikin ɗemuwa, da abin da ya faru a cikin ɗemuwar na al'amurra masu ban al'ajabi, da zuwan da Annabi Musa ya yi ya haɗu da Annabi Khadir, shi ma ya ga wasu abubuwa wanda baya da irinsu, don Allah ya nuna mashi a wajen ilimi akwai sama da shi, ko akwai wanda Allah ya ba abin da shi bai ba shi irin shi ba, ko da ba sama da shi. To amma akwai wani wanda Allah ya ba abin da shi bai ba Annabi Musa shi ba. Domin Annabi Musa ya taɓa wa'azi a cikin Bani Isra'ila, suka yi mamaki, suka ce akwai ko wanda ya fi ka ilimi? Annabi Musa ya ce babu. Duba da cewa shi annabin Allah ne manzo, wahayi na zo mashi, da haka waye fi shi ilimi? Amma sai Allah ya zarge shi, don me ya ce babu? Don me bai mai da ilimi ga Allah ba? Da haka sai Allah ya ce masa bawana ya fi ka ilimi, bawana Annabi Khadir ya fi ka ilimi. Annabi Musa sai nemi hanyar saduwa da shi, kuma Allah ya sada su. Abin da ya faru ya faru mai ban al'ajabi. To kisa Annabi Musa, kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa a nan, kisa ce mai ban al'ajabi, ta maimaitu ko Allah ya maimaita ta wurare da yawa cikin Alkur'ani. To bayan mun ji cewar Allah Maɗaukakin Sarki a farkon wannan kissa a cikin wannan sura, thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna ila fir'auna wa mala'i, wanda shine farkon kissa a nan, wanda jiya muka fara jin wannan kissa. To a nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim. Idan kana so ka yi tafsirin Qur'ani bil Qur'an, to za ka har haɗo inda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi ƙisar Annabi Musa, kamar surorin da muka faɗi. Ka ɗauko a Arafi, ka haɗa da nan Sotu Yunus, ka haɗa da Taha, ka haɗa da Shu'ara, da sauran wuraren da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ƙissa Annabi Musa a cikin Alkur'ani mai girma. To wannan sai ya baka ƙissar cikakka, domin ƙissar Annabi Musa ta zo kusan kashi uku. Wani wuri a taƙaice, wani wuri a faɗe ta tsaka-tsaka, wani wuri a tsawaita ƙissar kamar nan. To har haɗa ƙissoshin sai fito maka da ƙissar cikakkatta, kammalallarta. Sai ka gano abin da aka faɗa nan an yi ƙarin bayani a kan shi can, abin da kuma aka faɗa a can an yi ƙarin bayani game da shi a can. Sai ka haɗa surar, sai abubuwan su fito maka daidai. Tamam, mu sani haɗa ƙissoshi ko abin da ake kira tafsirul Qur'ani bil Qur'an ba wai da kai ake yin sa ba.
Ba wai don kana alaramma ko ka kai matakin gwani a wajen karanta Ƙur'ani da haddace shi da sanin shi, ko ma kai ne gangarau a wajen iya Alƙur'ani, to ka sani zama wanka alaramma ko gwani ko gangarau ko ma me ka kai, haka iya yin tafsirin Ƙur'ani bil Ƙur'an da kai. Dole sai ka tuntuɓi magabata, su suka samo isnadi don tafsirin Ƙur'ani bil Ƙur'an. Ai ba da kai ake yin shi ba. Tafsirin Ƙur'ani bil Ƙur'an ai ba da kai ake yin shi ba. Dole sai ka bi hanyar magabata. In ba haka ba sai ka yi shirme. Don kai ganin suna Annabi Musa a nan, ka ɗauko ka haɗa da wanda ya zo a can, ka haɗa da wanda ya zo a can, wannan kaɗai bai isa. Dole sai ka bi hanyar magabata. A nan kusa-kusa wanda ya fito da wannan hanya ta magabata wajen tafsirin Ƙur'ani bil Ƙur'an shine Muhammadu Al-Aminu Shingiti rahimahullah. Amma malamai magabata sun riga shi. Na farkon su wanda ya zo da wannan hanya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin shine wata rana ya karanta wannan aya ta Alƙur'ani inda Allah maɗauki sarki ke cewa a cikin Suratul An'am game da muminai, sai ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Sai sahabbai hankalinsu ya tashi, sun ji cewa wanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu da zalunci ba, su ne suke da aminci, su ne kuma shiryayyu. Suka ce waye bai zalunci kan shi ba a cikinmu? Sani bai ce a'a, ba zalunci da kuke nufi shi Allah ke nufi a nan ba. A nan zaluncin da Allah ke nufi shine shirka. Ba ku ji inda Allah ya ce ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Kaga annabi sai ya fasara aya da aya. To irin wannan shi aka ce ma at-tafsirun nabawi. Mataki na biyu akwai at-tafsiru bis sunna. Inda Allah ya umarni da wasu ayyuka sai a dubi a sunna ya manzo Allah ya yi su, sai a fassara ayoyin da aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ma maganganunsa da tabbatarwarsa. Yanzu misali in muka ɗauki rukunin musulunci guda biyar, tauhidi, manzo Allah shi ya bayaninsa aka fahimce shi. Haka sallah, azumi, zakka, aikin hajji, duk sun zo cikin Qur'ani, cikin ayoyin Qur'ani, a magance aikace manzo Allah ya fito da su. To haka al'amarin yake wajen tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Yanzu misali in ka zo nan, wa qala fir'aunu i'tuni bi kulli sahirin alim, a wata qira'a bi kulli saharin alim. Fir'aunu ya ce a zo mashi da duk wani masanin sihiri ƙwararre. To kaga anan abinda Allah ya faɗa kenan, Fir'auna ya ce a kawo, a nemo. A wasu ayoyin kuma su mutanen Fir'auna su suka ba da shawara, suka ce arje wa arsil fil madaini hashiri ya atuka bi kulli. To kaga a cikin waccan ayar masu Fir'auna mutanen shi ne suka fara ba da wannan shawara. A nan Fir'auna shi kai tsaye ya ce a kawo. Ta bibiyar ƙissar a cikin Alƙur'ani a duk inda ta zo, wannan shi ne tafsirin Ƙur'an bil Ƙur'an. Kuma kamar na faɗa, ba kai da molan kai za ka yi ba, dole sai ka bi hanyar magabata waɗanda suka ji tafsirin Ƙur'ani daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, haɗa Kan waɗannan ayoyi zai kawada maka da rikici da rudu da kuma ganin tuka da warwara da ganin take heda tsakanin aya da aya ko hannun riga tsakanin aya da aya. Zai raba ka da wannan tunani, don ƙur'ani babu tuka da warwara a cikin shi, ƙur'ani babu saɓani a cikin shi. Don ka haɗa kan ayoyin ko malamai suke maka bayani, to sai ka gano duk wani rudu sai ya kau. Dan yanzu in wani ya ga wannan, wa qala fir'aunu i'tuni bi kulli sahirin alim, ya ga wata aya kuma tana cewa qalu arjih wa arsil fil madaini hashirin ya atuka. To kaga kenan sai ka ce, to ya aka yi nan shi fir'auna ya ce a je a nemo masu sihiri, waccan aya kuma tana cewa mutanen fir'auna su suka ba da shawara a je a zo da masu sihiri. To haɗa wa'annan ayoyin sai nuna maka babu wani rikici ko kaɗan. Ɗayansu ne ya fara wannan magana, mai zartarwa ya zartar. Akwai tuka da warwara a nan? Yanzu idan ka ba mai girma gwamna shawara, ka ce ranka daɗe ya kamata a yi kaza, kai ka fara faɗa, amma kai ne mai zartarwa, wa zai zartar? Mai girma gwamna. To haka mutanen fir'auna su suka fara ba da shawara, kamar dai abin da muka ji a jiya. Fir'auna ya ce mai sihiri ne, su mutanen shi ma sun ce mai sihiri ne. Dole ya zama ɗayansu ya fara faɗa, ɗaya ya goyi baya. Akwai tuka da warwara a cikin wannan? Babu. Don haka idan ka ga ayar da ta ce sun ce Annabi Musa mai sihiri ne, kaga wata ta ce fir'auna ne ya ce shi mai sihiri ne, ka gano ba tuka da warwara. Ɗayansu ne ya fara faɗa, ɗayan ya goyi baya. To haka ma a nan fir'auna ya ce a je a nemo masu sihiri, su suka ba da shawara, ya goyi bayan shawararsu, ya ce eh, a je a nemo masu sihiri. Da haka ƙur'ani ba tuka da warwara a cikin shi. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ba sa lura da alqur'ani, da daga wajen wani Allah yake da saɓani mai yawa ya faru a cikin shi, amma da yake daga wajen Allah yake ba wani saɓani. In ka ga saɓani, kai ne baka gane ba, iliminka ne bai kai ba. Ko ka ji saɓani, to daga wani ruɗaɗɗe ne wanda ke neman ya ruɗar da mutane, sai zo na ce maka to ai nan an ce kaza, can kuma Allah ya ce kaza, to ina na ɗauka? Wallahi duk na ɗauka ne. Ruɗunka, mugunyar aniyarka ta zaka ga kamar wannan aya ta saba ma waccan, amma alkur'ani sashen shi baya saba masa shi, dan duka daga wajen Allah ne. Shi yasa a baya bayan nan a Sheikh Muhammad Al-Amin Shingiti rahimahullah ta'ala ya rubuta littafi, ya sa masa sunan Dafu Ihamil Ittirab fi Ayatil Kitab, ture tsammanin cin karo tsakanin ayoyin Qur'ani. Littafin na da matuƙar muhimmanci. Duk wanda ɗalibi mai ƙarfi, ba ɗalibi yanzu muka fara ba, ɗalibi mai ƙarfi zai warware maka ruɗu da zai iya kama ka ko da zai iya shigar ka in kana karatun Alkur'ani, musamman ka san fasarar Qur'ani, musamman ma irin mutanenmu waɗanda suna neman fasarar Qur'ani ne da ta hanyar tarjama, su karanta tarjamar Qur'ani ta hanyar Hausa ko ta hanyar Turanci, su ga wannan aya ga abin ta faɗa, su ga wacce kuma ga abin ta faɗa. Kuma irin waɗannan ayoyin waɗanda malamai suke bayani yadda suke, makiya addinin musulunci kafirai suna amfani da su wajen zurmar da musulmi da batar da musulmi. Shi nan Allah ga abin da ya ce, can kuma ga abin da ya ce.
Akwai mutane da ake kira mustashriqi, turawa ne da suke karatun addini, suna amfani da wannan damar wajen jefa shakku a cikin musulmi. Kamar yanzu abin da 'yan ƙala katon nan suke yi game da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai shi annabi ya ce kaza na can kuma ya ce kaza. Wani ba sai da hadisan suke ba, shi yasa suka faɗa haka. Kawai nufin su a yi kwandeme ɗin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a kuma rusa su, a daina aiki da su, da hujjar cewa wai Ƙur'ani zalla ya isa. Su ko sun sani wallahi Ƙur'ani zalla bai isa, dole sai da bayani. Bayanin nan shine hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaji kaga nan in ka zo wurin da Allah ya ce wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim, kaji can sun ce arjih wa arsil fil madaini hashirin ya atuka bi kulli sahirin alim. Ka gano babu cin karo. Su suka ba da shawara, mai zartarwa shine Fir'auna, ya karɓi shawarar su ya kuma zartar. Sai ya ce to shikenan, ku je ku zo mana duk wani mai sihiri. Haka zo da masu sihirin. Falamma ja'a saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Lokacin da masu sihiri suka zo, sai Annabi Musa ya ce musu ku jefa duk abin da za ku jefa. Don ka duba wasu ayoyin da suka ƙunshi ƙasa Annabi Musa sun nuna kafin wannan maganar akwai abin da ya faru. Kafin Annabi Musa ya ce masu ku jefa duk abin za ku jefa, akwai abin da ya faru. Kuna tuna me ya faru? Eh? Yawwa, eh, menene? Ne nake tambaya ku, ku gaya mani. A ba wannan ba. Akwai abin da ya faru kafin wannan. Ahsant, fataha Allahu alaik. Allah maka albarka. Da masu ne suka zo kafin ma su haɗu da Annabi Musa, Fir'auna suka fara haɗuwa da shi, dan shi ya gayyato su. Sai suka fara magana da Fir'auna, suka ce masa me? A inna lana la'ajaran in kunna nahnul. Suka tambaye Fir'auna, muna da sakamako in mu muka yi rinjaye? Sai suka fara neman sakamakonsu da matsayinsu bayan sun yi rinjaye. Sai Fir'auna ya ba su ansa. Ansoshin da Fir'auna ya ba su wuri biyu ne ya ba da ansoshin. Ku gaya mani su. Qala na'am innakum laminal muqarrabin. Abin da ya faɗa kenan a wannan, ya ce eh, kuna cikin ma makusanta, in ku yi rinjaye zan mai da ku makusanta, ko dai mai da ku wazirai, ko in mai da ku kwamishi abin nan ministoci, ku zama dai makusantan fadata. Ta a wani wurin fa ya ce me? A wani wurin mai Fir'auna ce musu? Ya ce suna da lada. To kun ga ashe kafin Annabi Musa ya magana da su, sai da Fir'auna ya fara magana da su, don shi ya gayyato su. Annabi Musa ma bai san su ba, bai da labarin su. Ya dai san zamanin shi zamani ne wanda ya shahara da masu sihiri. To da Allah ya aiko shi, sai aiko shi da abin da ya fi ƙarfin sihiri. Shi yasa malamai suka ce, wanda Ibn Kathir ya ambace shi a nan, karanta wa'annan ayoyi ga wanda aljani ya shiga, musamman wanda aiko aljani aka yi, sihiri aka yi mashi. To karanta irin wa'annan ayoyin tun daga cewar Allah a thumma ba'athna min ba'dihim Musa har zuwa ƙarshen wa'annan ayoyin suna cikin abin da ke ɓata sihiri. Tane Musa aya da ya zo da ita shine abin da zai ɓata sihiri.
Duk lokacin da ko aka yi ma wani sihiri aka karanta wa'annan ayoyin, yana tasiri wajen ɓata sihirin. Sai dai zan so in yi faɗakarwa a nan. Dole mai ruƙiyya ya san me yake karantawa. Don so da yawa za a sa wasu su yi ruƙiyya ba su abin da suke karantawa ba. Za a yi dacewa abin ya yi tasiri kuma aljanin ya fita, sihirin ya lalace. Amma hanya mafi ƙarfi ta ɓata sihiri da fitar da aljani a cikin jikin mutum shine mutum ya san me yake karantawa. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, ya ƙudurce tasirin ayoyin, ya san ma'anar, ya fahimce ta, kuma ya ƙudurce tasirin ayoyin domin maganar Allah ce. To wannan in ya karanta nan take zai ɓata sihiri, kuma aljanin da aka aiko zai fita daga jikin wanda ya shiga jikin shi. To bayan 'yan sihiri sun nemi jin me za su samu, Fir'auna ya gaya masu ba wai kawai biya ba, kuna da ma kusanci da ni, ya fi ma a ce in biya ku kuɗi ku tafi kawai, zan matso da ku ga jiki. To shi kenan sai wani abu kuma ya faru. A'a, ya haƙuri Alhaji, ban gama tambayar ba. Akwai wani abu da ya faru ƙwarai kafin haka, mai bayan haka Fir'auna ya gana da masu sihiri. Bayan ya gana da su, sun nemi menene sakamakonsu, Fir'auna ya gama sakamakonsu. To akwai kuma abin da ya faru kafin haka ko kuma bayan haka. Menene shi? Wanda Allah maɗaukin sarki ya yi bayanin shi a cikin Alƙur'ani. Wannan shi muke karanta, Allah ga malam, ba shi ba ne. A cikin aya yake, a cikin aya yake. Gashi mun karanta ayar.
Sako daga SSG wanda za mu musulunta gana.
Na. Bismillah, ya zo. Akwai wani bawan Allah da zai musulunta. Yaron SSG ne na jiha. Suna tare lokaci mai tsawo. SSG ya ce bai taba mashi maganar musulunci ba. Shi da kanshi ya ga irin ayyukan da ake yi. Wannan abu ya bashi shawa ya musulunta. To jiya SSG ya kira ni ya sanar da ni cewa zai zo ya karɓi kalma, domin shi ya yi tafiya, ya tafi Abuja yau, shi da mai girma gwamna. Mana maraba, bismillah.
Daga nan.
Yawwa, barka. Musulunci shine ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Nabi Muhammadu manzon Allah ne. Wannan yana nuni cewa Jesus ba ɗan Allah ba ne, ba kuma Allah ba ne. Shi ma yadda Muhammad yake manzon Allah, shi ma manzon Allah ne. Ka yarda da wannan? To ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To ka musulunta. Ka ce ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammadu bawansa ne. Yawwa, Annabi Isa kuma bawansa ne, manzon shi ne. Haka ne. Ka ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Annabi Isa manzon Allah ne.
Bawan manzon Allah ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Masha Allah. To ka musulunta, abin da yake kan mu yanzu yana kanka. Abin da ya same ka ya same mu, abin da ya same mu ya same ka. Ka zama musulmi ɗan uwanmu. Allah ya taimake ka, Allah ya riƙe maka addininka, Allah ya kare ka. Me sunanka? Kabiru. Masha Allah. To Kabiru laƙabi ne na musulmi. Kwarai. Sai an ƙara da wani abu kafin Kabiru. Shi ne a ce Muhammadu Kabiru.
Ka yadda ka zama Muhammadu Kabiru? Alhamdulillah. To sunanka ya zama Muhammadu Kabiru. Muhammadu Kabiru. Allah riƙa maka. Insha Allah za a zo a maka bayani yadda ake yin addinin nan. Sannan kuma yanzu Allah da ikon shi ka musulunta a lokacin da muke azumi. Da haka yanzu za ka dakata daga cin abinci. Kwarai. Har rana ta faɗi. Wannan kamun baki ake ce masa. Amma daga gobe za ka fara azumi tare da musulmi. Mun yi azumi 15 yau, saura 15 ko 14. Domin wata a musulunci yana yin 30, yana yin 29. To da haka yanzu za ka ci gaba da azumi tare da mu. Wanda muka riga muka yi baya kanka. Sai ba sai ka rama shi ba. Daga gobe za ka fara. Kwarai. Allah taimake ka, Allah riƙa maka, Allah riƙa maka. Addinin musulunci addini ne mai kyau. Jesus ma da musulunci ya zo. Kwarai. Ba da kiristanci ba. In ka duba za ga ba inda aka ce a yi kiristanci a Bible. Shi kanshi musulunci ya zo da shi. Haka muna taya ka murna. Allah taimake ka, Allah riƙa maka, Allah taimake ka. Yi haƙuri, duk abin da zai faru kar ka damu, ka dai riƙe musulunci. Shine tsira, shine addinin daidai, shine addinin Allah. Da haka duk barazanar za ka gani kar ta dame ka. Kuma alhamdulillahi ka shaidi a nan jihar Zamfara jiha ce ta musulmi. Ka shaidi abubuwan da musulmi suke yi wanda ke nuna addinin nasu gaskiya ne. To Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka. Abin da ya faru bayan Fir'auna, masu sihiri sun gama neman shi abin nan matsayin da zai ba su. Ai Fir'auna ya ce ma Annabi Musa, ka sa mana ranar da za a gwabza. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Wanda wannan yana nuna girman gaskiya da girman annabawa da manzanni. Yau Fir'auna mai adawa da bautar Allah, Fir'auna mai cewa shine Allah, gashi Allah ya kaskantar da shi gaban annabin Allah. Ya ce ma annabin Allah, samu na ranar haɗuwa. Duk wanda aka ce ya sa rana, menene? Shi babba. Yanzu kana so mai girma gwamna ya halarci bukinka, kai za ka sa rana ko shi zai sa maka rana? Sai ranka ne to a sa mana rana. To ce wanda Fir'auna ya yi ga Annabi Musa a sa mana rana, ya nuna ya razana. Eh, wallahi ya gano gaskiya. Tun da Annabi Musa ya zo, wallahi ya riga ya gane. Ai shi yasa Annabi Musa ya ce masa, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ard basaira wa inni la adhunnuka ya fir'auna mathbura. Annabi Musa ce wallahi ka sani sarai Allah ne ya aiko ni, ka sani. Amma da ke kai halakakke ne. Daga nan ne malamai suka ce in sanyi bai yi ba sai zahi ya yi. Tun da farko Annabi Musa ce masa, Allah ce masa yayi fa qula lahu fa'tiyahu, ya ce kuma wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Da matakin farko kenan. Amma da Fir'auna ya kangare sai ce masa laqad alimta, har ya zo ce masa ina ganin kai halakakke ne. Kaga lokacin zafi yayi, taka Annabi Musa yayi zafi. To ce da Fir'auna ya samu na rana, to wannan babban dalili ne kan cewa Fir'auna ya razana. Sannan Fir'auna ya gano Musa ne babba, tunda ya ce sa rana. Annabi Musa kuma ya sa rana. Ya ce mau'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Ya faɗi za a tattara mutane da lokacin da za a tattara su. Ce tun da sassafe, tun da hantsi. Aka zo kuma aka sa lokaci. Sannan aka zo aka haɗu. To a wajen haɗuwan ne Allah ya maɗauki sarki ya faɗi wannan. Ya ce falamma ja'a saharatu, da masu sihiri suka zo, ƙalu ƙala lahum Musa, sai Musa ya ce musu alqu ma antum mulqun. To wannan kaɗai ne Yanzu na Annabi Musa ce ku jefa, amma wasu ayoyin cewa suka yi mu za mu jefa ko kai, mu za mu fara ko kai. Wanda tuna ayar qalu ya Musa imma an tulqiya, kaga kenan su suka fara tambaya, Annabi Musa ya karɓa musu. To gashi an haɗu, mu za mu fara ko kai? To sannan Annabi Musa ya ce ku fara, don ya nuna gajiyawar su, ya ga ƙarshen iyawarsu. Suka fara, suka jefa sanduna, suka jefa igiyoyi, sai ga sun zama macizai. Kawai suka kaure idanun mutane, aka daina ganin igiyoyi, aka daina ganin sanduna, kawai aka daina ganin macizai ga sunan. Saboda yawan macizan da zama wasu kala-kala, shi kan shi Annabi Musa sai da ya firgita. Fa aujasa fi nafsihi, Musa sai ya tsorata. Sai Allah ya ce masa me? Kada ka tsorata. Kware. Kaga kenan abu ya kai. Dan sihirin da suka zo da shi sihiru tahayyul ne, ba wai sihiri ba ne na hakika. Irin abin da Bahaushe ke ce ma kau da ido ko kau da bara ko yawwa, kaga abu kama haka yake alhali ba haka yake ba. Suna na matsayinsu na sanduna, suna na matsayinsu na igiyoyi, amma a idon mutane macizai ne manya. To sai ga wahayi daga Allah. Allah ya ce jefa sandarka. Ya jefa sandar, sai ta zama macijiya. Duk ka dubi Alƙur'ani, ayoyin Ƙur'ani, za ga macijiyar Allah ya siffanta da abubuwa iri-iri. Tun farko ya ce macijiyar kamar janu, ka annaha janu. Wani wuri ya fasata da thu'banun, wani wuri ya siffanta da hayyatun. To duk babu cin karo. In Annabi Musa ya yi da sandar, takan zama macijiya, takan zama macijiya, kwarmaci, me aka ce ma kwarmaci, kwamarci, ta zama kuma ƙaramar macijiya, ta zama kuma babban macijiya. To inda sifofi ɗin sifofi ne gare ta na dukkan waɗannan macizan. A wajen sauri kamar ƙaramin maciji take, a wajen girma kuma kwamarci ce, a wajen kaza, a wajen kaza. To ita kaɗai ce, amma tana da siffar duk macizai. In an zo wajen sauri tana saurin ƙananan macizai, in an zo wajen girma tana da girman manyan macizai. To wannan duk ba cin karo ba ne, macijiya ce guda. Ai kamar abin da Allah siffanta Annabi Adam da shi ne. Allah ya ce a wasu ayoyi ya halicci Annabi Adam da turbayar ƙasa, min turabin. A wasu ayoyin sai ce min tsinin. A wasu ayoyin min salsalin. To sai kama akwai cin karo. Allah ya ce ya halicci Annabi Adam da turbayar ƙasa, ya ce halicce shi da laka, ya ce halicce shi da ƙasa mai sauti, wato kasko. To haka wannan duka marahil ne Allah yake faɗa. Don kafin halicci Annabi Adam asali turbayar ƙasa ce. Allah ya kwaɓa ta zama laka. Daga nan aka gina, bayan an gina ya bushe sai dinga hita da sauti, shine salsal. Da haka matakai ne na halittar shi aka gaya maka. Kamar yadda matakan halittar ɗan adam take. Dukkanmu daga maniyi ne. Maniyi namiji ne in ya haɗu da maniyin mace suka haɗu a cikin mahaifa sai ya zauna. Daga nan sai Allah ya fara halitta, har ya juya zuwa gudan jini, da gudan jini har zuwa tsoka, sannan a dinga tsatsara ɗan adam ya zama ƙasa, a lulluɓe ƙasa da tsoka har a kammala halittar ɗan adam, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul mu'minu. To haka ana abun yake, babu cin karo tsakanin cewa sanda takan zama macijiya ƙarama, takan zama babba, takan zama kaza, takan zama kaza. Siffar ce ta macijiyar.
Don haka bayan Annabi Musa ya firgita da ganin wannan sihirin, wanda firgita Annabi Musa tana nuna wato sihirin babban sihiri ne. Don haka a wata aya Allah ya ce wa ja'u bi sihirin azim, suka zo da babban sihiri wanda ya firgita mutane. Kuma irin wannan firgici ko irin wannan tsorata ba ta rage darajar Annabi Musa da komi ba. Annabi Musa annabin Allah ne, manzon Allah ne. Jin wannan tsoro da ya yi ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ɗan adam yana jin tsoron abubuwa da suke firgitarwa, kuma wannan yana faru har ga annabawa. Dan ɗabi'a ce, tsoro na ɗabi'a, wanda wannan ya faru tun radda Allah ya gana da Annabi Musa, radda zai aiko ya zama manzo. Ai tafiya yake yi a lokacin da shi da matarsa, sai ya hango wuta, sai ce matarsa, ki jira ni nan. Ta jira shi, ya je wajen da ya hango wutar. Yana zuwa wurin sai ji magana Allah. Allah ya ce ni ne Allah wanda ba abin bauta da gaskiya sai shi. Yana riƙe da sanda. Allah tambaye shi, me a hannunka? Kamar yadda ya faɗa a cikin sura Taha. Ya ma Allah bayani. Ƙarshe Allah ce jefar da sandar. Yana jefarwa, me ya faru? Daga ganin ta zama macijiya sai ya tsorata. A wata ayan ma walla mudbiran walam yu'aqib, ya gudu ko dawa bai yi ba, sai da Allah ce dawo dawo. Ta wannan tsoron ɗabi'a wanda baya da komi. Kamar kai ne suka ga maciji ka firgita, ba komi ba ne. Ka ga kunama hankalinka ya tashi, ba komi ba ne. Duk wani abu mai tsoratarwa an ka gan shi ka firgita, ɗabi'a ce haka Allah ya kaddara. Ɗan adam dan a gwada masa cewa ɗan adam ɗin ne, a gwada masa bawa ne. To shi yasa yake Allah ya sami tsoron wasu abubuwa masu cutarwa. To da haka tsoron da Annabi Musa ya ji lokacin da masu yi suka zubar da sandunan su da igiyoyinsu suka zama macizai, ba wani abu ba ne wanda yake rage kima da daraja ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam, dan bawa ne cikin bayan Allah. Kuma wannan yana cikin abin da ke nuna cewa shi din bawa ne cikin bayan Allah. To sannan abin da ya faru ya faru, wanda shi za mu ci gaba da ji, da fata Allah ya amfana da mu da abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya amfana da mu da abin da muka ji. Sai tambayoyi. Wannan dan uwa ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. A tambaya ta shine, menene matsayin siga a cikin aure? Shi idan ba a yi siga ba, aure bai ɗauru ba?
Wato ina so mutane su fara sani kalmar siga larabci ce, larabci ce, kuma ya kamata mu fahimci ma'anarta da hausanmu. Siga ita ce al'ijabu wal qabul. Na baka, na karɓa. Na auren maka, na karɓa. Shikenan. Wannan shi ake ce siga, ijabi da kabul. Da haka Malam Abubakar Gumi ke cewa in an samu siga, aure ya yi ko da ba yi addu'a ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kuskure ne jama'a raba siga da ɗaurin aure. Kuskure ne babba. Wata sabuwar bidi'a ce wani ina ganin kamar Gusau na aka fare ta. Wallahi malam, ƙwarai. Wai da sunan ɗaurin aure ya yi yawa, za a ɗaura aure 20 yau, to sai a ce da Allah kowa ya je yayo siga a gida, yan an zo nan kawai malam ya ɗaura aure. Ai inda aka yi gidan an ɗaura aure. Wallahi tallahi maganan malam ya ce a yi salati ga annabi, a yi addu'a tofa, wallahi ba abu ne. Dan babu addu'a ga ɗaurin aure. Sai an yi auren, bayan auren in an ga ango a ce Allah maka albarka, shikenan. Amma wajen ɗaurin aure a ce a yi salati, a yi addu'a, wallahi babu shi. Malamai ne kawai suka zo mana da shi. Dan can da ana ɗan samun wani abu na kuɗin malamai. Yawwa. Da haka Malam Abubakar Gumi Da yake Malam Abubakar Gumi malami ne mai hikima, malami ne wanda ya koyarwa, yana kuma lura da hankalin mutane wajen koyarwa. Sai ya ce ‘yan an yi siga aure ya yi ko ba yi addu'a ba. Da haka jama'a, musamman ‘yan uwan Ahlus sunna, mu daina yin haka. In an zo masallaci ɗaurin aure ko gida ɗaurin aure, a yi siga nan, ita ce ɗaurin auren. Addu'a wani abu ne da aka shigo da shi wanda babu shi. In ban da ɗan abin da Imamun Nawawi ya faɗa a cikin littafinsa mai suna Al'azkar, ya ce wajen ɗaurin aure, in mai ɗaura aure ya yi irin addu'a da annabi ya yi ma'ango, ya ce babu laifi. Amma ba taɓa ganin annabi ya ɗaura aure ba ya ce a yi addu'a, a yi salati. In akwai, ina ƙalubalanta duk malaman garinmu ƙwarai a kawo mani inda annabi ya ɗaura aure ya yi addu'a bayan ɗaurin aure. Da haka malaman Saudiya suka ba da fatawa, suka ce yin addu'a bayan ɗaura aure bidi'a ce. Ka dubi fatawar malaman Saudiya, dukkansu sun ba da fatawar cewa yin addu'a bayan ɗaurin aure bidi'a ne. Da haka jama'a, mu fahimci siga ita ce ɗaurin aure. Ma'anar siga, na auren maka, shi kuma wanda aka auren ma ya ce na karɓa, ko wanda ya wakilto ya ce na karɓan mashi. Wanda ya ce siga. Kuma ga ɗaurin aure na annabi ya shi daban-daban. Hadisi suna cikin Bukhari, annabi ya ɗaura aure. Mu dubi da ya ɗaura irin yadda muke ɗaurawa ne yanzu. To da haka mu dawo mu sunna, mu Ahlus sunna ne, bai kamata ana ganin bidiyoyi a cikin mu ba.
Wanda ya ce ko ya halatta mutum ya yi tarawih sannan ya yi sallar tahajjud a cikin dare guda, saboda tambayar da aka yi wa manzo Allah a cikin wani hadisi, ma tara fi salatin layla, qala mathna mathna ila akhiri.
Babu shakka wannan matsala ce da malamai suka yi saɓani a kanta. Ba wai yi saɓani akan tarawihi da tahajjud ba, wannan ba saɓani akan shi. Ai tarawihi da tahajjud da qiyamul laili da salatul laili duk suna ne ga abu guda. Ba wai shi aka yi saɓani akan shi ba. Abin da aka yi saɓani akai shine, shin sallar dare tana da adadi ƙayyadadde ko ba ta da shi? To malaman da suka ce tana da adadi keɓantacce suka yi aiki da hadisin Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wuce raka'a 11 ba cikin azumi ko ba cikin azumi ba. Wanda suka ce zai iya wuce, za a bata da adadi ƙayyadadde, suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul laili mathna mathna, sallar dare raka'a biyu ce, raka'a biyu ce. In mutum ya ji tsoron hito alfijiri ya yi wuturi. To gaskiyar magana, wannan hadisi bai nuna cewa sallar dare ba ta da ƙaidi, ba ta da adadi tsayayye. Abinda wannan hadisi da ke nunawa shine sallar dare kaifiyarta ana yin raka'a biyu, kuma yin ta raka'a biyu ya yi sauƙi. To shi yasa a nan da mai tambaya ya tambaya, sai annabi ya faɗa mashi wadda ta yi sauƙi: ka yi raka'a biyu ka sallame, ka tashi ka ƙara tashi ka yi biyu ka sallame, tunda mai tambaya ne. Amma a wurin aiki shi annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci sai ya raka'a huɗu a jere, sai ga ta huɗu ya zauna ya tahiya ya sallama. Wani lokaci ya yi shidda a jere, sai ga ta shidda ya zauna ya tahiya ya sallama. Wani lokaci, wani lokaci, wani lokaci yana caccanzawa, yakan yi sallah har 10, wani lokaci ma 11 a haɗe. To kaga aikace, to amma da ke mai tambaya ne, sai annabi ya gwada mai abin da ya fi sauƙi, ya ce masa salatul laili mathna mathna. Ƙwarai. Don wasu suna cewa an kace to wannan masana masana ɗin nan kaifiya ce, to ai annabi ya yi kaifiya daban-daban. Sai ce maka eh, ai akwai bambanci tsakanin ansa tambaya mai tambaya da lura da hankalin mai tambaya da aikin mai aiki, shine manzon Allah. Da ka aikace shi annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masana masana, wani lokaci yayi huɗu huɗu, wani lokaci yayi shidda shidda, wani lokaci ma yayi takwas a jere, sai a raka ta takwas ya zauna ya tahiya. Duk wannan yayi shi da ya gwada mana halacci. To wanda ya fi sauƙi a ciki shine masana masana. Amma sallar dare tana da adadi a wajen yawa, ba a wuce raka'a 11. Kuma Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce hikimar haka, hikimar ƙayyade sallar dare da raka'a 11 don a kamanta ta da sallar yini ta farilla.
Yace sallar yini ta farilla raka'a 11 ce muka lura. Azhar huɗu, la'asar huɗu, nawa kenan? Takwas. Magariba to ita ce wutirin yini. Shi yasa aka bar magariba ta zama raka'a uku dan ta zama wutirin yini. Daga in kai takwas, azhar huɗu, la'asar huɗu, sai ka rufe da magariba a matsayin wuturi. Kaga raka'a 11 kenan ga sallar farilla ta yini. To sai aka sa sallar dare ta tadawu'i ta nafila ita ma ta zama raka'a 11 don ta yi daidai da adadin rako'in sallar farilla. Ibn Hajar ce wani ita a hikimar ƙayyade sallar dare da raka'a 11. Ku duba Fathul Bari ku gani.
Masha Allah, barakallah. Malam ansa wannan tambaya ta uku lokacin da Malam Muhammad Kabir ya musulunta, yana cewa mutumin da ya musulunta bayan azumi 15 yana da rankon wanda bai yi ba. Malam ansa wannan tambaya. Duka duka a nan kuma za mu dakata a wannan tafsirar Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da gishiyar Samun Gusau ta jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah kai mu za mu dora inda muka kwana. A madadin babban limami wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.